Ana yaƙan mu mun kasa ganewa. Ana yaƙan duk halin rayuwarmu. Muka lura mutanen arewacin ƙasar nan sun dogara ne da noma da kiwo da kasuwanci. Ba su cika damuwa da ma aikin gwamnati ba. Za ga mutum ma kowa ya boko ya kama aikin gwamnati, sai ga lokacin ritaya ɗin shi mai sai ga ya ritaya ya koma yana noma ko yana kasuwanci. To yanzu wayan aka drama makiyaya Fulani aka yi kansu sunansu yanzu a Islam mutane sunansu 'yan ta'adda. Bafulatani kawai yana da laifin shi Bafulatani ne, haka ake ganin shi a ɓangare da an raba su da shanu ɗin, kaga ba kiwo kenan. Manoma kuma in ka lura da muguntan da ake in an je ƙauyen manoma, sai a je a ƙona gidajensu, sai a ƙona rumbuna. Mana sai da kasan rumbuna, rumbu ko rufewa ko ka ce mai to rufewa, to sai a ƙona rufewar duk hatsin da ya noma a wannan shekara wanda zai ci zuwa baɗi a ƙona duk rumbunan su, ya matsa hatsin ma in ma da shi a fasa rumbun, a cinna masa wuta, a ya matsa komai da komai, da wake da dawa da gero a ya matsa su kuma a cinna masa wuta. Ko kan zo ka samu da ka samu wani abu a watsar. Wato kenan yanzu ba dama ba zaman ƙauyen kenan, tunda shi mutumin da yake zauna ƙauye yana noma, abincin da zai ci kenan ya noma. To an halaka abincin, an kashe na kashewa, yara majiya ƙarfi masu ɗaukan garma an kashe su. In ya tsira zai dawo ba inda zai zauna, ba abin da zai ci. Dole kaga sai je sai ya koma gari ya fara neman wata sana'a ko. To kuma kuka lura har wala banda wannan, me ke kawo gobaran kasuwanni? Ba ku lura da kasu ko ina ana ta kawo gobara ba? Ta da gangan ake cinna wuta. Haka gobara sai da dinga cin kasuwanni a arewa. Wancan kasuwar da gangan ne, wato Allah dole za a gurgunta tattalin arzikin mutum kawai. Sannan kuma da kidnapping da ake a ce a kawo ransom, mutum ya duk dangi su tattaro duk abin da suke da shi su miƙa, duk a talauci. To yanzu duk mutane ba noma, ba kiwo, ba kasuwanci, me kake tsammani mutum zai? Ba sai ya gudu bai bar ƙasan ba? Ko ana yaƙan mutane amma su ba su gane ba. Yanzu kun mutane kai magana sai ka ga su maka wani garau, kamar ana kaɗa mutane kamar da mutane suke gawan shanu. Kasan sani ana kaɗa ta ba ruwanta, in za ka yi ta kwata ne za a yanka ne, ina ruwanta? In ta daga ciyawa nyanyam za ta ya hambuɗa ta kama.